Bara in gaya muku sharrin a ƙarshe da su Bello Turji da su Hausa wanda ake so a yanzu za a mayar da su 'yan ta'adda da sunan kafa ƙungiyar Hausawa. Abin da zai faru, akwai waɗanda za su zo, su za su yi handling ƙungiyar su Bello Turji, za su ci gaba da kashe mutane da sunan su Turji ne. Sannan waɗannan Hausawan da in suka kuskura suka buɗe ƙungiya da sunan kafa ƙungiyar Hausa zalla, waɗannan mutanen suna nan sun shirya tsaf, su ma za su shiga ƙarƙashin ƙungiyar Hausawa. Ƙarshe idan faɗa ya kace me, asalin waɗanda suka fara abin Hausawan za a baje su, ba su ba magana su, za a ɓatar da su. Su Bello Turji da kuke gani, su ma za a ɓatar da su. Saboda haka sai wasu 'yan iska waɗanda suke daga waɗansu ƙasashe da haɗin gwiwar gamin gambizar irin su America kamar
Ban taɓa ganin mutane wanda na yadda lusarai ne, amma idan za ka ɗauke su jarumai ba irin mafarautanmu na Najeriya, musamman na Arewa.
Ci gaba da yunƙurin haddasa faɗan ƙabilanci a yankin arewacin Najeriya abu ne da ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, da kuma ka iya janyo da na sani mara ƙarshe ga mutanen yankin. Baya ga matsalar garkuwa da mutane da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, a yanzu kuwa wasu ne suke ta yunƙurin ganin sun haɗa faɗa tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani, wanda ake ganin cewa ma hatta wannan sabuwar ƙungiyar Hausawa ɗin da aka kafa, an kafa ta ne da wata manufa domin a yi amfani da ita gurin ci gaba da haddasa gagarumin rikici tsakanin al'ummar Hausawa da Fulanin Najeriya. Sheikh Sani Isa Kano ya yi cikakken tsokaci game da wannan lamari. Shi kuwa ɓangaren Aminu J Town ya ƙara tunasar da mafarautan Arewa ne biyo bayan kisan gilla da aka yi ma mafarauta kimanin 16 a jihar Edo, wanda kawo zuwa yanzu babu wani mataki da aka ɗauki yunƙurin da aka yi a karo na farko, wanda aka ga iyalan waɗannan mamata sun fito suna zanga-zangar cewa mazajensu kwanaki 40 kenan da rasuwarsu, amma ba tare da an ba su wata diyya ba. Kamar da yadda za ku saurari cikakkun jawaban a cikin wannan bidiyo da zan saka muku.
Bayan wannan akwai maganar 'yan bindiga da na yi satin da ya wuce. Na yi magana dangane da 'yan bindiga waɗanda suke na arewa maso yamma. Amma abin mamaki, na ga waɗansu daga cikin Fulani waɗanda ba su son gaskiya suna juya magana. Wanda kuma ni dan na yi magana ka juya mun ita, ba na shakkarka. Kuma duk rashin adalcinka ba na tsoron rashin adalcinka. Duk abin da za ka yi na rashin adalci ba na shakka, ka daɗe baka yi ba. Abin da nake so na yi ƙara bayani shine maganar da nake yi na cewa ƙungiyar Miyetti Allah ta tsawatarwa da 'yan daban daji, 'yan Fulani da suke arewa maso yamma da suke cikin daji suke kidnapping suke kashe mutane. Kafin ne magana akan 'yan Fulanin arewa maso yamma waɗanda suke cikin daji suke kashe mutane, sama da wata nawa na sha yin magana akan 'yan sa kai da suke zuwa su kama Bafulatinin da bai ji ba bai gani ba su kashe, da sunan watakila ana zargin zargi mara tushe bare makama, ana zargin shi ɗan bindiga ne. Na yi magana, har ma na sha yin magana akan cewa mu ba ma goyon bayan 'yan sa kai. In son samun mu ne kowane gwamna ya rushe 'yan sa kai, domin 'yan sa kai suna ɗaya daga cikin waɗanda suke rura wutar rikici. Kuma 'yan sa kan nan kowa ya sani majoratin su Hausawa ne. Kuma na yi magana akan su, ban ji tsoro ba, saboda kada su ce mun wani abu. Duk abin da za a faɗa mun a wancan lokacin akan abin da na faɗa akan 'yan sa kai, an faɗa mun kuma na jure na shanye, ta wuce. A kwanan nan ƙungiyoyin Hausawa sun yi hoɓɓasa sun zo sun buɗe ƙungiyoyi. Na fito ne magana na ce haramtattun ƙungiyoyi ne waɗannan, domin ƙungiyoyi ne waɗanda an kafa su ne da wata manufa ta me, ta ana son yadda su Bello Turji suke cikin daji suke ta'addanci, waɗannan ƙungiyoyin ko sun sani ko ba su sani ba, wa'annan na Hausawan ana son za a yi amfani da su a dasa wani ta'addanci na musamman, yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙabilar Hausa da Fulani a arewa maso yamma. Na fito ne magana na yi kace-kace da su, amma saboda tsabar rashin adalci lokacin da na yi magana akan waɗancan Hausawan, ba ku fito kun ce magana nake akan ƙabilanci ba. Ku Fulani ba ku fito kun tafa mun kuka ce na kyautawa. Amma a yau saboda tsabar rashin adalci na yi magana akan ku, ku ne za ku fito ku ce wai abin da ne ban yi daidai ba, saboda na ce Miyetti Allah ya kamata su tsawatar wa da 'yan Fulanin daji na arewa maso yamma. Ni ban ce na arewa gaba ɗaya ba. In na ce arewa maso yamma, ba na nufin da Filato a ciki, ba na nufin da Benue, ba na nufin da Nasarawa, ba na nufin da sauran irin su Taraba. Ni abin da nake magana, ina magana ne akan Fulanin arewa maso yamma, waɗanda kuma kowa ya sani 'yan bindigar arewa maso yamma kaso 90 cikin 100 'yan Fulani ne. Suna fitowa su bidiyon kansu da kansu, su haska duniya ta gani, su ce ga su, su ne suke yi. Su Bello Turji a nan suke. Kun sani, mun sani. Ya za ku hana mu yin magana? Ya za ku hana mu faɗar gaskiya? Ba ku isa ba. In dai a baya Mun cicciki Hausawa, ba mu iya jin tsoron su ba, ba mu iya fasawa ba wurin caccaka su. Ku ba ku isa a ji tsoron ku ba. Ba ruwa a idan ku irin ruwan da za a ji tsoron ku a ki faɗar gaskiya. Kuma maganar da na yi ba ne magana ba ne na ce gaba ɗaya Fulani, na ce 'yan daban daji Fulani da kuma waɗanda ba su son gaskiya daga cikin waɗanda ba sa cikin 'yan daban dajin. Na ce ya kamata mu yatta Allah ta tsawatar musu, domin ita ce ƙungiyar su mai ƙarfin da za ta iya gaya musu su ji. In wani ya yi magana zai ce min wai ai gwamnati ya kamata na kira. So nawa muka abin da muke gaya gwamnatin ma ku ba ma gaya muku. Irin maganganun da muke faɗa gwamnati a harkan tsaro, wallahi ba ma faɗa muku ku. Waɗanda ko keɓewa muka yi tare da jami'an gwamnati, muna gaya musu iya abin da za mu iya faɗa musu. Amma a yau mun faɗa muku wannan maganar gaskiya ce, ba kwa so. To ina nan akan bakana na Miyetti Allah ta ja hankalin su Bello Turji. Na faɗa na maimaita, domin suna nan suna mutane barna ba dare ba rana. Kamar yadda muke magana akan 'yan sa kai, muka ce ba mu yadda ba. Muka yi magana akan ƙungiyoyin Hausa da za su kafa, muka ce kar su irin ƙungiyar da muke zargin irin ta ne ta ta'addanci ake son a kafa. Kuma mun faɗa muku, idan mutum yana da ja yana ganin cewa 'yan daban daji ne arewa maso yamma ba 'yan Fulani ba ne, ga sunayen waɗansu rabin dozin da zan kawo a yanzu. Na farko akwai Buharin Daji, wanda Dogo Gide aka ce ya kashe. Buharin Daji kowa ya sani ba Fulatani ne, gunda ne, wato matattara ne, umda ne na 'yan ta'adda. Bayan shi ga Dogo Gide, wanda shi ya sanadiyar mutuwar Buharin Daji. Bayan shi ga Halilu Sububu, wanda aka ce su Bello Turji ma gabaki ɗaya yaransa ne, sai abin da ya faɗa musu. Kowa ya sani sojojin Najeriya suka kashe Halilu. Mutum na uku kenan. Mutum na huɗu bayan Halilu akwai Ado Aleru, wanda Ada Alerun nan a yanzu ni ina da labarin cewa ɗansa ma ɗan ta'adda ne wanda ke kashe mutane a gonakinsu. Ina da labari mai kyau gangariya wanda yake ɗan gidan wannan Ado Aleru shi kansa ɗan ta'adda ne. Waɗannan duk arewa maso yamma suke. Bayan Ado Aleru, shi Ado Aleru ma kowa ya ji hira aka yi da shi a gidajen rediyo da talabijin, hira aka yi da shi a media, ya ce shi yanzu ma ya daina kidnapping, kawai aikinsa ya kashe mutane. Waɗannan duka wani yare ne? Kowa ya sani waɗannan yaren Fulani ne. Kar wani ya dinga raina kwakwalen mutane yana cewa waɗannan wai Hausa Fulani ne, ƙarya kake yi. Saboda haka bayan Ado Aleru akwai Bello Turji, wanda kowa ya sani, ba ka jira a ce maka waye Bello Turji, kawai shi kaɗai ya isa gayya. Bayan Bello Turji, mutum na shida shine akwai wanda yake Kacalla Haruna. Wannan Kacalla Harunan da nake magana a yanzu, akwai ɗaya daga cikin mutanen da suke zama a cikin masallacin nan yake sauraron karatuna. Ba a wuce wata 3 ba, wannan Kacalla Harunan ya je ya kwashe mutum 11 gidansu ɗaya daga cikin mutanen da suna sauraron karatuna a nan gurin. A nan gurin muka zo muna ta addu'ar Allah ya kuɓutar da su, mutum 11 Kacalla Haruna ya kwashe. Duka waɗannan a arewa maso yamma ne, daga Sokoto zuwa Zamfara zuwa Kebbi zuwa Katsina. Waɗannan mutanen da na lissafa gabaki ɗaya a nan gurin suke. Sai ku hana mu mu magana, sai ku hana mu mu ce ƴan daban daji na arewa maso yamma ƴan Fulani ne. Ba wanda ya sai hana mu mu faɗi wannan. Mun faɗa mun maimaita. Sannan waɗanda suke informa nasu, ko shakka babu, su kuma 90% waɗannan Hausawa ne. Kuma Hausawa waɗanda suke 'yan abun nan ne, 'yan bijilanti ne, ko kuma in ce 'yan sa kai ne. Kowa ya ga irin gudunmawar da suke takawa, ba don ba sa yin ɓarnar da kuma nake magana a kan ta ɗazu ba. A'a, duk mutumin da sunansa ya fita informa, kowa ya sani duk mutuncin da suke da 'yan bijilanti, billahi lazi in dai an kama shi sai an yanka shi. Kowa ya san irin ƙoƙarin da suke. To mu abin da muke so, idan abin da nake faɗa, ku waɗanda kuke kare 'yan Miyetti Allah kuna ganin abin ya muku zafi, dan Allah ina son a fito min da bidiyo guda ɗaya, wani bidiyo guda ɗaya a fito da duniya wanda Miyetti Allah ta taɓa yin taro ta yi Allah wadai da abin da su Bello Turji suke yi. Ni in dai an samu wannan, wala zan zo in sake yin bidiyo in ce to 'yan daban daji ba su ba Miyetti Allah, ba su ba Fulani, ba 'yan Fulani ba ne. Amma matuƙar ba a yi wannan ba, ba mu taɓa ganin wani faifan bidiyo na musamman wanda Fulani suka taru suka zo suka yi me, suka zo suka yi magana kan 'yan daban daji 'yan uwansu. Na faɗa na ce su Bello Turji 'yan uwansu ne waɗanda suke kashe mutane. In dai ba a yi haka ba, dole ba za mu fasa magana ba. In dai Hausawa muna gaya musu cewa kaza da za su yi ba daidai ba ne, kuma sai mun faɗa muku. Sannan abin da nake so in faɗa a ƙarshe in rufe magana da shi shine, na rantse da Allah, da yawan ku waɗanda kuke fita a social media nan kuna maganganun banza, wallahi tallahi da kuna ganin mu kaman arena kuna gani na haka, na san abubuwa da yawa waɗanda ba ku sani ba a harkan ta'addanci da ake son kullawa arewa maso yamma. Abin da ake son yi shine, already yanzu su Bello Turji da su Ado Aleru nan da na lissafa sun gama zama 'yan ta'adda, domin ga sunan suna kashe mutane ba dare ba rana. To yanzu abin da ake so, ana son cikin Hausawa a zo a creating Waɗansu fusatattun matasa a gefe ɗaya su ma ɗauki makamai a basu da sunan su kashe Fulani, tun da Fulani na kashe musu mutane. To bara in gaya muku sharrin a ƙarshe, da su su Bello Turji da su Hausa wanda ake so a yanzu za a mayar da su 'yan ta'adda da sunan kafa ƙungiyar Hausawa. Abin da zai faru, akwai waɗanda za su zo su za su yi handling ƙungiyar su Bello Turji, za su ci gaba da kashe mutane da sunan su Turji ne. Sannan waɗannan Hausawan da in suka kuskura suka buɗe ƙungiya da sunan kafa ƙungiyar Hausa zalla, waɗannan mutanen suna nan sun shirya tsaf, su ma za su shiga ƙarƙashin ƙungiyar Hausawa. Ƙarshe idan faɗa ya kace me, asalin waɗanda suka fara abin Hausawan za a baje su, ba su ba magana su, za a ɓatar da su. Su Bello Turji da kuke gani su ma za a ɓatar da su. Saboda haka sai wasu 'yan iska waɗanda suke daga waɗansu ƙasashe da haɗin gwiwar gamin gambizar irin su America, kamar yanda Boko Haram kowa ya sani abin da ya faru a Boko Haram. Asalin waɗanda suka fara Boko Haram da yawansu, majoritin su mutanen Maiduguri ne, amma ƙarshe kowa ya sani yanzu Boko Haram hannun kowa ya shiga, domin hatta America da hannunta. Yanzu an wayi gari ɗan majalisa daga America ya fito ya ce kuɗin da ake turowa na NGOs ƙasashen Afirka, ana ware wani abu a ciki a taimaka ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram, irin su ISIS. Kowa ya ji ana faɗin wannan. To na rantse da Allah, abin da ake son za a yi kenan a harkan arewa maso yamma. Idan aka kuskura wannan abin ba a dakatar da shi ba, ku ɓangaren Fulani ba ku taka wa mutanen ku burki ba, ɓangaren Hausawa ba su taka wa mutanen su burki ba, wallahi in faɗan ya kace me, to gaba ɗaya asalin waɗanda kuke gani a yanzu ne asalin 'yan ta'addan, za a mai da su gefe. Akwai matsiyatan suna nan zuwa, kuma in sun zo wallahi arewa ta tashi daga aiki. Kowa cikin mu da kusa ya nemi inda zai tsaya ya rasa. Saboda haka muke jin hankalinku, ba za mu daina faɗa muku ba. Kar abin ya faru ku ce ba a faɗa muku ba. An faɗa muku, mun faɗa muku, mun faɗa muku. In kun ɗauran mu saboda mun gaya muku haka, in mun je gaban Allah mu da ku, Allah zai mana hukunci. Wannan shine ƙarshen magana akan wannan. Wanda ya gyara ya sani, wanda ya ɓata kuma ya sani. Wannan kenan.
Ku dube suna tafiya, an kun gansu za ku ɗauka wasu jaruman gaske ne, amma na ƙarya ne. Ban taɓa ganin mutane wanda na yadda lusarai ne, amma idan za ka ɗauke su jarumai ba irin mafarautanmu na Najeriya, musamman na arewa. Ƙaryar banza, ƙaryar hofi. ‘Yan acaɓa nan idan aka ci mutuncinsu suna iya fitowa su haɗa kai su yi zanga-zanga. Direbobin manyan mota aka ci mutuncinsu fitowa suke su rufe titi babu dare ba rana, su ce ba uban da zai wuce sai an bi musu hakkinsu. Haka 'yan kowace ƙungiya da muka sani idan aka taɓa nasu fitowa suke su ce ba su yadda ba, kuma sai an bi musu hakkinsu, duniya ta gani. An tara 'yan uwanku a Edo an kashe. An yi ƙaryar za a ba da diya, ba mu ga diya ba. Yau ga iyalan sun fara fitowa suna zanga-zanga na cewa 'yan uwan iyayensu sun cika kwana 40 a ƙasa ba a ba su ko sisi ba, ba su ji wata bayani ba. An yaudare su, an ci banza. Ga ku a titi kuna yawo kamar jarumai. Haka za a ta bin ku a kudu ana kashe ku. Ba wanda ya isa ya ƙara cewa wai an kashe wani ɗan farauta mu fito muna cewa wai a bi muku hakin ku. Tunda ku ba ku san inda za ku yi kwaci yancin ku ba, ba za ku iya haɗa kai 'yan farautan da kuke arewacin Najeriya ku yi kukan kura, ku yi kan mai uwa da wabi, ku ce wa gwamnati ba ku yarda ba sai an bi muku jinin 'yan uwanku. Sai kullum a ganku a titi a bayan 'yan siyasa, a bayan wasu dabbobi, kuna busa ƙaho, kuna harba bindigar toka wai ku jarumai. An kashe 'yan uwanku, an kashe banza, ba abin da kuka yi. Yau da 'yan acaɓa ne aka ma wannan da sun tara titi sun ce ba su yadda ba, sai sun ɗaga wa uban kowa hankali. Amma ban da ku, ku biyo titi kuna tafiya yadda ka san wasu jarumai. Har yau ba a biya diyan yaran da aka kashe, mutanen da aka kashe a Edo ba. Ba mu ga wani abu da kuka yi ba. Ba mu ga inda aka ce yau ga 'yan farauta sun fito zanga-zanga ko kuma kun nuna Allah wadai da wannan abin da aka muku ba. Sai dai ku fito a baku 2,000 ku ta harba bindigar toka wai ku jarumai. Kun ba mu kunya. 'Yan farautan arewa, kun ba mu kunya. Kun nuna ba ku san darajar 'yan uwanku ba, kun nuna ba ku san kima da jininku ba wallahi. A haka za a ta kashe ku kamar dabbobi, babu abin da zai faru in dai ba ku da haɗin kai, ba kuma san abin da yake muku ciwo ba. Allah ya sa mu dace.